A kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna cikin watan Al-Muharram. Watan Al-Muharram shine wata ɗaya cikin watannin addinin Musulunci, ma'ana watan farko. A watan Al-Muharram wata ne da 'yan Shi'a suka mayar da shi daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata, watan da Al-Imam Husaini, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yadda, ya sa al'umman musulmi ta samu jarrabawa, wanda aka kashe shi a ciki, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa: Allah ya tsine mu wanda ya kashe Husaini ko ya ba da gudunmawa gurin kisansa ko ya yadda da kisan da aka yi ma al-Imam Husaini. Kamar yadda Sayyidina Usman muka faɗa cewa qiyasul aula, idan har Sayyidina Husaini ya cancanci duniya ta tausaya masa ta hanyar kisan da aka mai, to Sayyidina Usman shine min babi aula, dan al-Imam Husaini fita yayi, Sayyidina Usman kuma yana zaune a gida yana shugaban musulmin duk duniya. Aka zo aka tsare shi satuttuka, aka hana shi fita, aka yi wasu abubuwa, daga ƙarshe da azumi a bakinsa yana karanta littafin Allah aka kashe shi. To wannan ƙiyasul aula kenan. Don haka sai suka mayar da shi sai ya koma shi'ar na addini, ta yadda kowa ya san mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a matsayin musiba ga musulmi ta fi mutuwan al-Imamu Husaini. Kamar yadda Sayyidina Ali, baban al-Imamu Husaini, kowa ya san Abdurrahman bin Muljam al-Khariji shi ya kashe shi. Me yasa 'yan Shi'a ba su kambama ranar mutuwan al-Imamu Sayyidina Ali ba fiye da ranar mutuwan al-Imamu Husaini? Saboda akwai wani abu a bayan wannan abin, shi yasa suka mayar da ranar sai ta koma haka. Saboda haka a gurinmu mu jama'ar ahli sunna, mun san cewa al-Imamu Ali, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi da yadda, yana gaba da, an gama ne? Okay, to. Yana gaba da al-Imamu Husaini, yana gaba da Sayyidina Ali, yana gaba da al-Imamu Husaini ta kowace fuska, ta ɓangaren shiga addinin Musulunci da daraja da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mutumin da zai zo ya ce Sayyidina Husaini ko Hassan sun fi Sayyidina Ali, ko jahili ko azzalimi. Wannan shi zai faɗi wannan. Amma ya aka yi Sayyidina Ali aka zo aka burma mai wuƙa aka kashe shi, tare da ya fi al-Imam Husaini daraja? Ya kai in shi ba su kambama ranar mutuwar Sayyidina Ali ba sama da al-Imam Husaini? To wannan sirrin yana nan tafe, masu bibiyar karatu za su ci gaba da ji. Da haka na yi ma Allah alƙawari, matuƙar ina da rai, matuƙar kuma lafiya talau, daga yanzu duk watan al-Muharram idan shekara ta zagayo, wannan abin da za mu fara jiya na so mu fara, to sai zamanto ina da uzuri na tafiya. Yanzu a abin da ya rage mana na watan al-Muharram yanzu, a kwanakin da suka rage, yau muna 15 ga wata ne, to daga yanzu har wata ya ƙare, dukkan majalisoshin da muke karatu zan dinga zuwa da karatu mai taken "Ma za ta arifu", mai ka sani dangane da aƙidar Shi'a. Wannan shine abin da, saboda haka wannan shekarar idan adadin da na yi na 1, 2, 3, 4, 5 zuwa 10, to shekara mai zuwa idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu, zan ɗora ne akan mai ka sani dangane da aƙidar Shi'a na 11, gwargwadon kwanakin da muke da su wanda zan iya yin majalisi a wannan watan na Almuharram. To tun daga farkon shi har ƙarshen shi, aƙidun 'yan Shi'a kawai zan ci gaba da tattaunawa da taken me ka sani dangane da aƙidar Shi'a a wannan watan na Almuharram. Saboda dole sai mun fuskanci gaskiya da ɓanna. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba mu tabbacin cewa bal naqdhifu bil haqqi 'ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakum al wailu mimma tasifun. Wannan shine. Saboda haka daga yau karatunmu na masallacin Ɗan Fodiyo Wannan zai fara zuwa ma da suke bibiya tsakanin magariba zuwa isha'i, daga 7 zuwa 7:30, mai taken "Mai kasa ne dangane da aƙidar Shi'a". Za mu kuma yi bayani na ilimi, za mu ci gaba da yi da bayani na hujja da dalili. Wannan shine abin da za mu ci gaba da yi. Dangane da abin da ya shafi a mutuwan al'imam Husaini, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa ya masa rahama. Akwai wani littafi a nan gurin, bari in gani ko shine wannan. Ya gashi da Marwiyatu Abi Mikhnaf fi Tarikh at-Tabari. Kun ga littafin nan, wannan littafin da bawan Allah nan ya rubuta, ya sa Marwiyatu Abi Mikhnaf, ababan da Abu Mikhnaf ya ruwaito Lut bin Yahya a cikin Tarikh at-Tabari. Galibin dukkan ruwayoyin da ake kafa hujja da su akan rigiman sahabbai, wannan mutumin Abu Mikhnaf su huɗu ne. Akwai Saifi bin Umar, to su huɗu ne suke da alaƙa da waɗannan ruwayoyin. Kaso 90 cikin 100 ko da biyar dukkan ruwayoyin ƙarya ne. So da izinin Allah, ilimi da bayani na adalci zai tantance wato waɗannan abubuwan, za a ci gaba da tafiya da su. Shi addinin Shi'a wani irin addini ne da ba shi da alaƙa da musulunci, sai dai sanya rigar musuluncin dan a ruguje shi. Yanzu mutane da suke yaudarar kansu sai an haɗa kai, babu fa wani abu a musulunci da ya haɗa mu da 'yan Shi'a ta yadda wai a ce a asasin aƙidar ɗaya ne ana buƙatar a haɗu. Bari ku ji nan maganan kiran.
Jama'a, wanda bai taɓa kallon ko bai taɓa jin kiran sallar 'yan Shi'a ba, na addinin Shi'a ba na addinin Musulunci ba, to ya tsaya saurare su kuma ya kalle su ya gani. Kun san komai namu da nasu da bambanci, sallan ma tamu da bambanci, kalmar shahada tamu da tasu da bambanci, kiran sallan ma da bambanci. Ku tsaya ku gani.
أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن عليا ولي الله.
Kaga a cikin kiran sallan za su ƙara da ashhadu anna aliyan waliyullahi. Masallacin da ya fi kowane irin masallaci a duniya wanda annabi ke kwance a ciki shine masallacin Makka da Madina. Lalla haka ake kiran sallah? To yanzu su za su haƙura da wannan su dawo daidai da yadda musulmin duk duniya ke yi, ko musulmi ne za su haƙura su su koma suna yin wannan dan a zauna lafiya? Ko rashin yin wannan kira a matsayin kiran sallah shi ke nuna raguwar musulmi ba su yadda cewa Sayyidina Ali waliyin Allah ba ne? Wannan kenan. To kun ji a cikin kiran sallah cewa ashhadu anna aliyan waliyullahi. Wannan shine nau'in kiran sallah su. Bari mu ji kalma ta gaba da suka ƙara cikin kiran sallah.
أشهد أن عليا أمير المؤمنين وأبناء المعصومين بالحق حجة الله.
Kun ga ashhadu anna amiral mu'minina, na shaida cewa Sayyidina Ali da ƴaƴansa ma'asumai hujjoji ne daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Wannan yana cikin ziyadar kiran sallah. To dan Allah, mutanen da alolarsu ba irin tamu ba, kiran sallar su akwai ziyada ba irin namu ba, kusan komai, sannan ka zo kuma ka ce da su da duk ragowar musulmin ɗaya ne, ta ina zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka tunda suna ƙarairayi, wannan wata na Almuharram sun ɗauke shi watan da za su gaba da yaudaran mutane da sunan an kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To dole ne mu kuma ci gaba da bayani asalin aƙidar Shi'a, cewa ba ta da alaƙa da musulunci in ba ruguza addinin musulunci ba. Yanzu a kiran sallah Ashhadu anna aliyan waliyullah, sannan wa ashhadu anna amiral mu'minina wa abna'ahu hujjatullahi, da ƴaƴansa hujjoji ne wato daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan cewa ya shaida Sayyidina Ali waliyin Allah ne, da ma'anar cewa wulayan nan tsarin shugabanci guda 12, karatu zai biyo kai. Mai matsayin wanda yake musulmi ne bai yadda ba da wannan. Saboda haka wannan kenan. Duk wani wanda ke bibiyar social media, bari ku bar shi ya ƙarasa.
صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
An yi ɗan iska a wurin nan.
To kun ji nau'in kiran sallah. Alola ba iri ɗaya ba, kiran sallah ba iri ɗaya ba, sallah ba iri ɗaya ba, ko sallar jana'iza ba iri ɗaya ba, ko kalmar shahada da ma'anan rukunnan musulunci da imani ba iri ɗaya ba, kuma ka ce wai a haɗu da mutanen nan. To ta ina dama aka samu asali da su ballantana a haɗu da su? Ai bai ma yi wa ai. So maganan kisan al-Imam Husaini ƙarya suke maƙaryata. A tarihi ba wanda ya san, ba wanda bai san me ya faru ba, cewa mutanen nan suna da hannu gurin kiran jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su kashe shi. Kuma mu muna ci gaba da addu'a da wanda ya ba da umarni in akwai ya ce a kashe al-Imam Husaini, da wanda suka kira al-Imam Husaini yana Madina suka ce ya je Iraki, da wanda ya je ya watse suka ƙi taimakon shi, da waɗanda bayan sun kira shi aka yi amfani da su aka kashe shi. To duk wanda ke da hannu ciki Allah ya tsine mai albarka. Mu ita ce addu'ar da muke yi. Su in sun isa su ci gaba da faɗar haka, kuma su rantse da Allah mutanen da suka kira al-Imam Husaini yana Madina suka ce ya zo Iraki su waye? Eh, sannan a tarihi a koma da isnadi ingantacce, Sayyidina Ali da yana amirul mu'minina a Kufa, ‘yan shi'ar Iraki wace mu'amala suka yi wa Sayyidina Ali? Da al-Imam Hassan ya zo a matsayinsa na shugaba, ‘yan shi'a wace mu'amala suka yi wa Sayyidina Hassan? Wacce suka yi? So duk waɗannan abubuwan wala za mu ci gaba da bankaɗo su bankaɗowa ta hujja da ilimi da dalili. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya kuma ci gaba da tsare mana imanin mu da kuma abin da ya shafi ainihin wato mutuncin mu. Abu mafi muni wanda zai fi ɗaga maka hankali sama da kowa, kowa ya gani a kwanan nan yadda mutanen nan suka zo suka ɗauko wani a cikin diramarsu suka nuna shi yana amsa sunan ma'aikin Allah, wato ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A matsayinka na mai hankali, dan Allah duk wani mutum da za a ɗauko shi yanzu a sa shi cikin dirama tamsiliya, a ce yana massala yana wakiltar annabi yana magana a madadin shi. Na farko dai shi wanda suka nuna ya yi kama da abin da ake ce masa juju, irin abin nan da mutanenmu ke yi a nan don ba mutane tsoro da shi, juju ɗin nan. To shi suka yi, suka zo suka nuna a dirama kuma suka ce manzon Allah ne kuma yana amsa wannan. Ban san wani rashin mutunci da za a yi ba sama da wannan. Bari mu saka wannan mutane su gani.
Ya Ummu Salama, ki tsaya a bakin ƙofa, kar ki bar kowa ya shigo.
To ya ma'aikin Allah.
Ya Ummu Salama, ki tsaya a bakin ƙofa, kar ki bar kowa ya shigo inda nake.
To ya ma'aikin Allah.
Kun ga Sun sa wani
Ya Hussein.
Kun ga sun sa wani yana faɗa yana cewa ya Ummu Salma, ki tsaya a bakin ƙofa, kar ki bari kowa ya shigo. Yanzu wannan mutumin da aka je aka nuna shi da wannan kayan.
Ya Ummu Salama, ki tsaya a bakin ƙofa, kar ki bar kowa ya shigo inda nake.
Yanzu ku ga wannan wannan da yake da baƙin abin nan da ya ɗaura a kan shi ya rufe fuskarsa.
To ya ma'aikin
Lala irin jujun nan da kafirai ke yi suna wasa da shi a munasabar Kirsimeti, lala ba su kama da shi ba. To yanzu wannan shi aka saka yana cewa ya Ummu Salma, ki tsaya a bakin ƙofa, kar ki bari kowa ya shigo. Ita kuma ɗayan tana cewa to ya ma'aikin Allah. A ɗauko wani mutum irin wannan a massala shi a ce annabi yake wakilta. Dan girman Allah, an ci mutuncin manzon Allah ko ba a ci ba? To wai ɗan Shi'a saboda bai da mutunci, wanda ke iya ɗauko wani ya sa a drama a matsayin yana wakiltar manzon Allah, ya nuna shi da siffa irin ta wato menene suke cewa mahaluki, wurin waɗannan abubuwan da ake yi na wasa a lokacin Kirsimeti da waye, wai shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ai ba za ku gushe ba kuna yin da'awa yadda Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi. Allah ba zai ƙyale masu imani akan abin da suke kai ba har sai yayi tamyizi, an gane mutumin kirki da mutumin banza. To abin da zai ci gaba da faruwa da ku kenan. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Saboda haka ƴan uwa, za mu haɗu da ku in an jima, za mu fara lacca ta ɗaya mai kasa ne dangane da aƙidar Shi'a, kuma za mu ci gaba da yin ta da kawo hujjoji da dalilai tare da kuma ainihin wato bayani insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Yanzu wannan na ba da misali kwanaki, ku kalla ku gani, wannan fa zuwa yayi yana zagin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ƙarara a fili. Abinda da za a ce maka bai yiwuwa, in an ce maka ɗan Shi'a zai yi, za su fito su musanta su ce ƙarya ne. Sai ga shi sun fito suna yin shi a fili ƙarara, ba sa jin kunyar kowa, ba sa jin nauyin kowa a yanzu sanda suke yin wa'annan ainihin wato abubuwa ɗin. Zagin Sayyidina Abubakar, zagin Sayyidina Umar, a fili suke yin wa'annan abubuwa a yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya kuma tsare mana ainihin wato imaninmu, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Ga wannan kusura.
Duk wanda bai wilaya ga Ali Amirul Muminina ba, musuluncinsa bai cika ba. Cikar musulunci shine yadda da Ali Amirul Muminina a matsayin khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan ba ma shi nake so in kawo ba.
Barkanmu da kasance
Ba ma wannan nake so in kawo ba. Wannan zai zo ne a babin magana akan abin da ya shafi wulayar da suke magana ta wanda bai yarda da wulayar Sayyidina Ali ba da matsayinta a addinin Musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan zagi ƙarara zaka ji yana yi, ya zagi Sayyidina Abubakar, ya tsine masa, ya zagi Sayyidina Umar, ya ainihin wato tsine masa. Yawwa, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Su wa'annan abubuwan za mu rattaba su tartiban, gashi nan bari.
Cewar Allah subhanahu ta'ala, Allah ka tsine wa Yazidu. Aikin Yazidu iri ɗaya ne da aikin Abubakar da Umar da Usman.
Kun ji bayan ya faɗi magana akan Yazidu, Yazidu ba sahabi ba ne ko? To matsalar da ta faru, sai na Abakar bai duniya, sai na Umar bai duniya. Dan Allah mai haɗa ta da Yazidu da za a ce in Yazidu ya cancanci a tsine mai, sai na Abakar ma ya cancanci a tsine ma Abubakar da Umar da Usman? Dan Allah fa, bari mu sa kuɗi.
A dukkan su wa'annan mutane sun zalunci iyalan Annabi, sun cutar da Ahlul Bait Rasulillahi. Aikin Yazidu irin aikin babansa ne, irin aikin abokanan babansa ne.
Kar ka ɗauka cewar wai sai iya cikin watan Muharram ne zaka ce Allah ya la'anci Yazidu. A'a, kullu yawmin Ashura wa kullu ardi Karbala. Sannan kar ka ɗauka cewar sai munasabar zalunci wani abu da ya dawo na juyayi ake wannan la'anta. Ya kai mabiyin Albaiti, wajibi ne ka tsaya ka tsayu ka san suwaye suka zalunci Albaiti, suwaye suka ci mutuncinsu, yaya matsayinsu yake.
Wannan shine sunan da suka zo da riga don su baje addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a cikin waɗannan halƙoƙin da za su ci gaba da zuwa, me ka sani dangane da aƙidar Shi'a? Akwai halƙoƙin da za su zo masu suna Tu'unatu Shi'a, soke-soken da 'yan Shi'a suka yi ma mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kowa kwanan nan ya ji wani daga cikinsu da yana faɗan
Wani sufaye ne masu irin wannan da sunan korar da ya tsaya muku har shi da makwarar sukar da ake masa shine ne shi'a.
Wannan a cikinsu yanzu akwai waɗanda suna faɗa cewa a cikin mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana da ma'anan sharifai ne, ana iya samun fasikai fajirai kuma jikoki ne na annabi. Yanzu magana cewa za a iya samun jikokin annabi fasikai fajirai, wannan maganar da ahli sunna ne suka faɗe ta, to da shikenan duniya ta tashi. Haka za a ci gaba da yaɗa ta da fassara ta a matsayin ba sa san mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da ina maimaita Idan ɗan ɗariƙa ya ga ɗan shi'a ogan su ya
Eh, saboda haka wannan sanarwa ne dama sai mun haɗu da ƴan uwa in an jima idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu.